Bismillahirrahmanirrahim. Gurbin ido ba ido ba ne. Babi na 63. Abokan nishaɗi. Kar ku manta da ajiye mana comments, liking da kuma sharing zuwa group group ɗinku. Sannan kar ku manta da danna mana subscribe, domin ta haka ne za ku dinga kasancewa da dukkan shirye-shiryenmu. Kai, ƙarya ne, ba za ta taɓa iya ɗauke wannan ƙaton ba. Duka-duka nawa take? Yaushe ƙashinta ya yi ƙwari? Ni na razana na janye bare ita? Wannan tunanin ya rage mata tashin hankalin da ta shiga. Sai ta koma ta zauna tana jiran ta ga saukowarsu. A bakin dining ta same shi a tsaye, da alama shi ma ya gama dukka shirinsa. Riga ne a jikinsa da wando sun yi masa kyau sosai. Sai wasu takalmi su ma masu kyau. Da ita da shi dukka tare suka ɗauke kansu, dukkansu suna basarwa. Sai dai cikin jikinsa ya ji wani abu ya tsarga masa. Bai san ko baiwa ba ce ko ta musamman ce a cikin mata. Duk sanda ta tashi a barci sai fuskarta ta yi wani fresh. Idanuwanta su yi garai-garai su kuma fitowa. Cikin kayan abincin da ta kawo masa ne yake shan tea. Ta tako a hankali tana basarwa, ƙamshin turarensa da ya cika falon yana tada mata hankali. "Ina kwana?" ta faɗa da muryarta da kodayaushe take tuna masa da mafarkinsa. Ko a yanzu ma sai da ya ji tsigar jikinsa ta tashi. "Kin manta da ƙa'idata kenan," ya faɗa yana dire kwaf ɗin hannunsa saman tebul ɗin. Haɗi da ƙoƙarin zaro wayarsa da ta yi ƙara na alamun shigowar saƙo. Kai ta ɗaga kaɗan ta dube shi sanda yake kallon fuskar wayar. Fuskar nan a ɗinke tsaf kamar bai taɓa dariya ba. Abin da ya sa girarsa guda biyun da ke da wani irin shape da ke burge ta suka yi kamar za su haɗe da juna. Sai ta kau da kai, tsigar jikinta na zubawa. Ba ta gane me yake nufi ba, kafin ta sake cewa wani abu kuwa ya ce, "Minti 20 ya rage mana mu wuce, ba ki yi wanka ba." Idanu ta ɗan fitar tana kallon sa, ta sake gazawa jure kallon nasa. Kamar koyaushe. Ta buɗe baki da niyyar tambaya amma sai ya katse ta. "Don kin ce ba ki zuwa sai na bi umarninki, ni da ke waye a sama?" Take ta fara abin da ya tsana ɗin, wato haɗa ruwan hawaye a kan fuskarta. Ta kuma fara girgiza kanta, murya a karye kamar ƙaramar yarinya. Ƙasa da shekarunsu Amna ta fara magana. "Ka yi haƙuri, zan rasa makaranta, mun kusa komawa." Idanuwansa ya kafe ta da su, bai san me yasa yake jin haushi yana kama shi ba idan ta yi zancen makarantar nan. Wato makarantarta ta fi komai. Zai tuna mata idan ta manta, matar aure ce ita, mijinta ya kamata ya juya ta ba wai tunanin komawa makaranta ba. Ya kamata ta ji wani abu a jikinta da zai dinga tunasar da ita tana da igiyar wani. Ya ga kamar ta shagalta ba ta tuna haka. Kanta yana ƙasa tana ƙoƙarin tsaida hawayenta. Don haka ba ta san ya iso inda take ba har sai da turarensa ya shaida mata. Kanta ta ɗaga a hankali sai ta yi yunƙurin ja baya da sauri saboda rage kusancin da ke tsakaninsu. Sai dai kuma tuni ya kai ma hannunta cafka ya kuwa damƙe ta da kyau saman duwatsun hannunta. Tare suka kai dubansu shi da ita kan duwatsun, a hankali ya sakar mata hannu sai kuma ya yi mata ƙofar rago. Taku ɗaya idan ta ƙara da niyyar yin gaba ko baya to za ta tsinci kanta kane-kane ne a faffaɗan ƙirjinsa. "Goge hawayenki. Daga yau kika sake magana kika mun kuka ko na sake umarni kika mun musu. Allah, Allah, biyu ko? Kalli ki gani," ya faɗa yana rankwafowa daidai fuskarta. Kan yin musun ya yi magana, don haka ta ɗaga kan nata kamar yacce ya buƙata. Sai da numfashinta ya kusa ɗaukewa sanda ta ga irin kusa-kusan da suke yi. Suka fara musayar numfashi mai ɗumi, wani abu ya tsarga cikin jikinsa. Fararen idanuwanta suka sauke masa wata irin kasala. Sai ya ɗaga hannunsa ya ɗora yatsunsa guda biyu saman lips ɗinsa.
Da nan zan goge hawayen tas, na kuma cinye bakin musun. Tsare ta yi da idanuwan da a yau take jin saukarsu cikin kowane sashe na jikinta sama da ko'ina. Bayan ya ciro hankacif ɗinsa ya bata ta goge fuskarta. Na baki minti 10 ki shiga bedroom ɗina ki shirya. Da kallo ya bi ta har ta shige, sai ya ɗaga hankacif ɗin nasa yana kallon inda ya yi danshin hawayenta. Bakinsa ya taɓe ƙasa-ƙasa ya furta. Ka auri ƙaramar yarinya. Murmushin gefen baki ne kuma ya suɓuce masa da ya tuna haka suka ɗan sha daru da Shahida ma. Mai yasa wasu abubuwan nasu ke kamanceceniya ne? Hakan na nufin ita ma haka zai sha fama da ita tare da koya mata yadda yake so ta kasance? Are you ready to accept her as your wife? Kwatsam tambayar ta zo daga wani sashi na zuciyarsa. Sai ya shiru yana son rarrabe meye amsar da ta dace da tambayar. A hankali take takawa cikin tsakiyar ɗakin tana nufar toilet ɗinsa. A toilet ɗin ba ta yi wa kanta ƙauran kallo ba, a natse take bin toilet ɗin da kallo kamar ba muhallin wanka ba. Tuna abin da ke gabanta da kuma wanda ke jiranta ya sa ta ƙara gaba. Ta yi wankanta sosai. Rarraba idanu ta shiga yi da ta tuna ba ta ko shigo da kayan da za ta canza ba. Haka nan ba za ta iya maida rigar da ta cire ɗin ba. Ta koyi wata irin tsafta da gayu na daban, ba ta da wani sauran zaɓi. Dole ta matsa, jerin fararen towels ɗin da ke maƙale a wata silver hanger ta ciri ɗaya. Tun kafin ta raba shi a jikinta ƙamshinsa ya mata maraba. Ba kasafai ta fiye son cuɗanya da duk abin da ke ƙamshinsa ba. Sai ta maida ta ɗauko wani, sai dai shi ma ɗin sam maƙal. Ganin tana ɓata lokaci ya sa dole ta ɗaura shi cike da fargaba. Ba ta manta waccan ranar ba da towel ɗin ya so zamewa daga jikinta. Allah ya taimake ta ba ta yi mai gaba ɗaya a gabansa ba, sai ta sake ɗauko wani ta lulluɓe kanta sannan ta fito. Da Amna ta fara cin karo zaune kan silifa sofan da ke gaban gadon, da game a hannunta. Bisa dukkan sabuwa ce yau ɗin ta fara amfani da ita. Sam ta mance da yarinyar, ɗazun tana ina sanda suke magana. Allah ya sa ba ta a wajen. Kai ta ɗaga tana duban Maimunatu da ke riƙe da towel ɗin da ke kanta wanda ke shirin zamewa. Aunty Moon, ga kayanki. Duban inda ta nuna mata ta yi sai ta gyaɗa kai ta ƙarasa gaban mirror ɗinsa. Kamar madubin mace, cike da kayan shafa, designers amma irin na maza. Ba ta da sauran zaɓi, haka nan ta buɗe mayukansa ta shafa na shafawa. Duk Amna an yi shiru an natsu an sami game. Sannan ta dawo tana ɗaga kayan da Amnan ta ce nata ne. Tana duba kayan, pant da brassiere ɗinta suka faɗo daga tsakiya sai ta fidda idanu cikin mamaki. Ta ɗaga kai tana duban Amna. Amna, waye ya ɗauko min kaya? Daddy ne, ni na raka shi. Wata irin kunya ce ta kama ta, kamar za ta nutse a wajen. Musamman da ta ji suna fidda ƙamshin musk. Sai ta ƙanƙame su kamar ta fasa kuka. Knocking da ta ji an yi ya sa ta kwashe kayan da sauri ta kuma koma toilet ɗin ta saka su. Tana sake jajanta wa kanta. Shi kan bai ji kunyar ta ba. Allah ya sa bai ga wani abu na kunya ba a ɗakin. Sanda ta tsaya a gaban madubi ita kanta ta yi mamakin yadda kayan suka karɓe ta. Suka dace da fatarta. A gurguje ta shirya ta sanya takalmanta. Ta kuma yi rolling mayafin kayan, take ta ƙara wani kwarjini sosai. Sai dai gaba ɗaya ranta a jagule yake. Bugu da ƙari ma tana ji da tsoron kada tafiyar ta shiga ƙarewar hutunsu a koma makaranta ban da ita. Ba ta son ta yi missing ko da kwana ɗaya ne. Amma a yadda ta ga ya ɗauki abin serious, ba ta da wani sauran zaɓi. Yana tsaka da waya suka fito ita da Amna, gaba ɗaya ilahirin jikinta ƙamshin turaren yake.
Turare ne da ya ajiye shi ya daina amfani da shi saboda yadda yake kashe masa jiki da zuciya. Ta wani glass da ke jikin space ɗin da aka maƙala babban plasma ɗin ya hango ta. Duk da bai juyo ba, amma yana ganin ta tarwai. Sai ya lumshe idanuwansa, sannan ya sake buɗe su. Yana ci gaba da kare mata kallo ta glass ɗin ba tare da ta sani ba. Har suka iso inda yake bai juyo ba bare ya yi alamun ya gan su. Sai dai duk wani taku nata a kan idanuwansa ta sauke shi. Kusantowarsu wajen da ƙamshin turaren sai ya fara raba masa hankali. "I will call you later," ya zame wayar daga kunnensa ya jefa ta a aljihu. Ya kuma bi ta da hannuwansa da yake yawan sanya su a aljihun sannan ya waiwayo. Yawun bakinsa ne ya kusa ɗaukewa gaba ɗaya kallon da ya mata ta glass ɗin gaibu ne. Yanzu yake ganin ainihin zallar reality. Inda a ce ita ya ba wa damar ɗauko kayan zai ce ta yi da biyu ne. Sai dai da kansa ya ɗauko, saboda yana son colour ɗin sosai. Sai ga shi sun mata wani mugun kyau fiye da tsammaninsa. Idanuwansa ya aza bisa fuskarta, baby face ɗinta a haɗe babu sauran fara'a. Idan ma ya kula da kyau, ta sake tsuke ɗan ƙaramin bakinta da ta zirara wa man leɓe da ya sanya shi yake ƙyalli. Ya maida dubansa kan agogon hannunsa, ko bai magana ba ta san ƙorafi zai yi kan ta ɓata musu lokaci. Ta zaci zai amsa, sai ta ga ya kama hannun Amna sun yi gaba, dole ta bi bayansu. Ta zaci zai ba ta dama ta koma sashinta ta kintsa shi ko ta ɗauko abin da take da buƙata. Amma sai ta ga bai ce komai da ita ba, haka nan ta bi shi kamar za ta yi hawaye. Wannan mulkin kama karya ne da kuma ƙarfa-ƙarfa. Ai ba ita ɗaya ba ce a gidan, mai yasa ba zai ɗauki Unaisa su wuce ba? Da wannan mitar da take ta yi can ƙasan ranta ta ƙarasa motar. Ta kama ɗayan side ɗin ta buɗe murfin ta shige. Har suka isa airport ba ta ce uffam ba. Yana ankare da hakan. Sosai take kallon tsarin airport ɗin karon farko a rayuwarta. Abin da ko kusa ba ta taɓa kawo wa zuciyarta zai faru a rayuwarta ba. Sai dai ta yi ƙoƙarin kama kanta. Ba ta wani zarme da yawa ba, tana bin komai da lura, sai kuma abin da ta ga sun yi sannan. Hakan ya sanya ba ta yi wani abu da ya kwafsa ba. Dama kuma a idanu ba za ta yi zubin wacce za ka tsammaci ba sananniya ba ce a fagen. Duba da jibga-jibgan motocin da suka yi ma Ja'afar ɗin rakiya bisa jagorancin shugaban ma'aikatan na kamfanin nasa. Bayan an gama checking luggage ɗinsu suka amsa boarding pass sannan suka wuce gate. Wannan karon Amna ta dawo hannunta. Dukka passengers ne da ke jiran tashin jirginsu daga Gomben zuwa Lagos. Cikin kujerun da ke wajen ta hangi Jabir da Fa'imansa tana kwance sosai a jikinsa. Da alama wani abu yake nuna mata cikin waya. Ya ga Jabir ɗin, amma bai yi ya gan shi ɗin ba, ganinsa tare da Fatima. Miskilancin ya motsa, muryar Amna tana kiran sunansa ya sa ya ankara da shigowarsu wajen. Da sauri Fatiman ta gyara zamanta. Abin da ya ba wa Jabir daman tashi yana sanya wayar a aljihu. Yayin da Fatima ta buɗe wa Amna hannunta. Akwai sabo tsakaninsu, saboda tana da son yara Fatima, don haka ta nufe ta. Maimunatu ta bi bayanta sai ta ji ta fara sakewa don da alama da Fatiman za su wuce gaba ɗaya. Da murmushi suka dubi juna ita da Fatima. Ta ba ta hannu suka yi musabaha sannan suka fara gaisawa. Fatima na matsa mata gefenta ta zauna, Amna na saman ƙafafuwanta. Cikin mintunan da suka yi suna jiran lokacin tashinsu, ta sake sabawa sosai da Fatima. Kamar sun ɗauki shekaru tare. Tana da sauƙin kai, wannan ya sa Maimunatu ta sake sosai.
Suka shiga hira da Fatima. Tare da Fatiman suka shiga jirgin, sai ita ma ta duba jikin boarding pass ɗinta kamar yacce ta ga Fatima ta yi. Ta laluba seat number ɗinta. A hankali take dubawa har ta iso gurin, tuni ɗayan kujerar wacce ita ke bakin window mai ita yana zaune a kai. Sai ta juya tana duban inda su Fatima ke zaune, ita da Amna ne seat number ɗinsu ɗaya. Jabir kuma da Ja'afar waɗanda seat ɗaya ne suka raba su. Ba ta san tsarin jirgi ba, tunda ba sabawa ta yi da shiga ba. Don haka ta zame ƙaramar jakar da ke kafaɗarta ta zauna saman kujerar bakinta ɗauke da bismillah. A hankali ya waiwayo yana duban ta, matashin saurayi ne wanda duka-duka ba zai wuce shekara 27 ba. Kana kallonsa, za ka san wayewa da hutu sun ratsa shi. Unexpected ya ganta a kusa da shi. Sai ya tashi ya zauna sosai, idanuwansa a kanta. Duk yadda ya so basarwa amma ya gaza. Cikin muryarsa da ke nuna zallar iya yi ya ce, "Sannu 'yan mata." A hankali ta waiwaya ta kalle shi, sai ta ɗauke kanta ta yi gyaran murya kawai ba tare da ta ce komai ba. Shi ma sai ya yi shirun, amma kuma lokaci-lokaci yana waiwayowa ya kalle sa. Sai dai ta basar. Ta kuma tsuke fuskarta da kyau kamar yadda ko sau ɗaya ba ta waiwaya ta dube shi ba. Tun da ta zauna a seat ɗinta ya fuskanci wanda yake abokin zamanta hankalinsa ya gaza kwanciya. Kunnuwansa na ga Jabir ne da ke ta masa bayanin wasu receipt da suka biya kuɗin wasu clearance a wajen customers. Sai dai dukka hankalinsa yana kanta. A hankali ya ji kamar ana matse zuciyarsa sanda ya fahimci saurayin yana yawan juyawa yana kallonta. Ya dinga ƙoƙarin dannewa da kuma kau da hankalinsa, amma sai ya gaza. Agogon hannunsa ya ɗaga ya kalla, akwai awa kusan 2 a gaba kafin jirginsu ya sauka a Lagos. Sai ya ja wani dogon tsaki.
Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida? Ina masu buƙatar maganin gyaran hips? Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba? Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida? Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi? Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi? Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki? Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina.
Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.